Masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda ta kalli Jummai tana tuna gabaki ɗaya ciwon Amma ta dalilin ta ne. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ta dalilin kulle ta da ta yi was the reason jikin Amma ya birkice. Sai ta ji emotions ya zo mata wuya. Ta yi wajen Jummai ɗin da gudu, taku ɗaya biyu. Riyad ya kama ta. Kokawa ta shiga yi da Riyad tana cewa, "Ka sake ni, ka sake ni na ce." Garin haka hannunta ya taɓa Mujittafa. Wani kalan sanyi da ya ji ya shige shi, bai san lokacin da ya zauna waje ɗaya ba a hankali kan kujera. Da sauri Hambali ya duƙa ya ce, "Yaya, sannu, menene, are you okay?" Jummai ita ma ta ce, "Mijina, are you okay?" Hannu ya ɗaga musu ya kasa magana. Dire ta Riyad ya yi nesa da su. Cike da lallashi ya ce, "Rashida, please listen to me, please." Kamar mahaukaciya Rashida ta shiga kabar da hannun shi ta ce, "Wallahi wallahi I will not. Riyad, mamana, my mother fa." Ta nuna ƙirjinta ta ce, "Mamana ta rasu, ba za ta taɓa dawowa gare ni ba har abada. Ba zan ƙara ganin mama ba har abada. Mamana na kabari and family who kills my mom." Ta kai bayan hannunta ta share hawayen da ya zubo mata da sauri ta ce, "Dukkan ku familin ku gabaki ɗaya ba ku da imani." Ta sake share hawayen da suke zubo mata da bayan hannunta ta ce, "Kun kori mahaifiyata da cikin wata 6 ba tare da kun damu ba saboda tana da HIV. Ta rantse ta sake rantsewa ba ta taɓa zina ba. Amma babu wanda ya yarda da ita. Cikin da ke jikinta kuka ce ba naku ba ne. You guys sent her away. Bayan kun tara mutane kun tozarta mahaifiyata. Matar da ranar da safe aka yi discharging nata daga hospital. Ba ku tausaya mata a sick pregnant woman ba. Wallahi ban taɓa jin tsanan wasu a rayuwana irin ku ba." Muryar ta ya fara rawa sosai tana tuna wahalan da suka sha a rayuwa ta ce, "Mama suffer ba ko biyar a hannunta. My mom suffer." Ta kasa ƙarasa magana saboda kukan da ya ciyo ta ta ce, "That woman." Ta nuna Jummai ta ce, "She keep tormenting us. Tana zuwa gidanmu tana azabtar da mamana. Ita ce da reason 'yan layinmu aka san mama na da HIV. Kowa was stigmatizing ni da mama." Duk yanda Rashida ta so kar ta fashe da kuka ta kasa. Sai da ta fashe da kukan tana pointing Jummai da ke fiki-fiki da ido. Tana addu'a ina ma wani abu ya sa Muji ya sume kar ya ji abin da Rashida ke faɗi. Ta ce, "Mama was fine. But wannan weak matan ta zo gidanmu ana gobe sallah. Ta ɗaga mana hankali ta ce ta sa police suka kama ni da fear. The shock da mama ta shiga was the cause of her death. And you dare tell me na rayu da kai, Riyad? Riyad, do you know what a harsh life is? Do you know what rayuwa da tabo da sharri da ƙazafi is? Do you know what rayuwa is da cutan da baka san yadda ka same shi ba? And you have no way to prove innocence naka. Riyad, ka san mene ƙunci, baƙin ciki, damuwa da azaba? Riyad, ka san zafin ciwo? Riyad, ka san azaban da mamana ta shiga da za ta rasu tana ihu cikina jini na fita daga hanci da bakinta? All these abubuwan saboda gidanku." Ta sake fashewa da kuka da ƙyar ta ce, "Wallahi wallahi I know mamana idan da ta san kai ɗan gidan nan ne ba za ta taɓa baka aurena ba. Wallahi no condition da zai taɓa barin mama ta barni na auri ɗan gidan nan. 'Cause gidan nan shine gidan da ya ma mama na tabo da har ta koma ga Allah bai gogu ba. Riyad, ko kai ne last man a duniya, I will never ever marry you. I hate you, Riyad. Na tsane ka. I hate your family. I hate this house. I hate everything about you people. Ba zan taɓa haɗa jini da ku ba." Babu wanda ya kai Maman Kabir enjoying this drama. Ganin yadda Riyad ke kallon ta ma speechless ya sa ta ihu ta ce, "Ka bani hanya na bar gidan nan." Da kakkausan murya Riyad ya ce, "You are not going anywhere." Tashi Gwaggo ta yi a hankali ta zo kusa da Riyad. Tana kallon Rashida da tun ɗazu da ta kalle ta ta ga jikinta. Ta kalli Rashida ta ga Muji.
Dama kafin ta mutu za ta ga jinin Muji. Allahu Akbar. Baki ta buɗe za ta yi magana, sai kuma ta kasa. Hannunta ta ɗaga da ke rawa sosai. Hawaye na sakowa daga kan idanunta. Za ta kai hannu kan fuskar Rashida, da sauri Rashida ta koma baya. Tana mata wani kallon uku saura kwata. Da ya sa Riyad ya kama hannun Gwaggo a hankali. Hakan ya sa Gwaggo ta fashe da kuka sosai. Tana wani irin kallon Riyad. Tana kallon fuskar Rashida da ta haɗe rai ta juyar da fuskan ma don ba ta ƙaunar kallon any of them. Ta ce, "Jikana ne wannan. Riyad, dama zan taɓa ganin jinin Mustapha na?" Riyad, tari Gwaggo ta fara da ya sa kowa ya taso. Riyad ya zaunar da ita yana riƙe ta. Da sauri Amma ta koma kicin don ɗauko ruwa. Ganin haka ya sa Rashida ta yi ƙofa da sauri ta buɗe. Daidai Riyad na ɗago kanshi ya ce, "Sarkin gida, ku tare ta." A hankali Muji ya karɓi Gwaggo ya kalli Riyad. Cikin soft voice ya ce, "Follow her." Tashi ya yi da sauri ya wuce waje inda Rashida ke rigima da fadawa da suka zagaye ta in circle ba tare da sun riƙe ta ba. Tana nuna su da hannu tana ihu, "Ku tashi daga gabana, ku bar ni na tafi gidan nan." Ihu, "Ana kidnapping ɗina a gidan nan. Wallahi ko za ku kashe ni ba zan zauna a gidan nan ba. Ba zan zauna ba." Jama'a Rashida ta shiga tarawa. Bayi da ma'aikatan gidan sai shigowa flat ɗin suke. Yana zuwa wajen fadawa suka buɗe mai circle ɗin. Ya shiga ciki yana a zuciya kawai ya sa hannu ya kama hannunta. Da sauri ta juyo ta shiga kokawa da shi. Tana ƙoƙarin fusge hannunta tana bori ta ce, "Ka sake ni, let go of my hand. Wallahi ba zan zauna a gidanku ba. I hate this house. I will never ever like here. Kun kashe min mamana. Stop touching me. I hate all of you." Ganin yadda take mai turjiya ta gama ficewa hayyacinta yasa ya ɗauke ta cak a zuciya. Fadawa suka warware rigunansu suna kare sarkinsu suna bin sa baya. Riyad ya gaba har zuwa flat ɗin shi ya wuce motan shi ya buɗe ciki ya sa ta. Ta taso kamar zakanya ya rufe da sauri ya yi locking motar. Ya koma gaba ya shiga ya tada motar ya ja motar ya bar gidan. Gudu kawai Riyad yake zuba a kan titi. Yana kallon yadda Rashida ke kuka a bayan mota. Yarinyar is deeply hurt. Duk yadda mutum zai gwada maka yadda abu ke damunsa, idan ba kai kake rayuwar mutumin ba, ba za ka taɓa gane me yake ji ba. Sun yi tafiya mai nisa kafin su ga GRA gaban wani mahaukacin gida fari. Ya yi horn. Wani security ne ya buɗe ƙofa ya leƙo. Ganin motar ya sa ya koma ciki da gudu. Buɗe gate aka yi, Riyad ya shiga cikin gidan. Wow, gidan ya mugun haɗuwa. Sabon gida ne da ya gina to his taste, wanda duk randa ya aure zai sa matarsa ciki. Before zaman shi sarki ya bata komai. Wasu manyan security ne guda biyu suka zo wajen motar da gudun su don gaida shi. Jin ihu ya sa duk suka kalli motar. Daidai Riyad na buɗe ƙofa ya fito ya ce, "We can go." Sannan ya buɗe bayan motar ya kalli Rashida da ke kuka sosai. Ba takalmi ba ɗankwali, har da majina a hancinta. Tana mai wani irin kallon tsana ta ce, "Wallahi I will report you for kidnapping me. 'Cause ni ba yarinya ba ce that you can force me to stay with you. I know my rights. I'm not your prisoner. Ba na yin auren. Ba zan aure ka ba. Ba zan zauna da family da suka kashe min mama ba. Wallahi ban yafe muku ba gaba ɗayan ku. Riyad, na rantse da Allah I hate you. I can't even start looking at you." Wallahi kan har wani irin sarawa yake saboda ciwon kan fitinar Rashida. Kaman kanshi zai rabe yake ji. A hankali yana kallon ta ya ce, "Let's go inside. Na canja miki gida tunda baki son can." Ihu ta yi ta ce, "Not just gida. Kai ma gabaki ɗayanka bana son ganin ka. I said I hate you, Riyad. Baka ji ba ne? Let me go, ka sake ni, ka sake ni. I don't want you." Dole ne hannun shi ya miƙo mata ya ce, "Let's go inside." Kamar da hannun shi ta yi har sai da hannun ya daki ƙofar mota. Ya sake kallon ta. Ganin ba za ta taɓa fitowa daga motar in ba ta ƙarfi ba, ya sa ya shigo ya ɗauke ta by fire by force. Ya fito ya wuce cikin gida da ita. Wow, falon kamar ba a Najeriya ba. Sama ya da ita, ya buɗe wani haɗaɗɗen room ya sauke ta ciki. Ta zabura ta tashi ta ce, "Wallahi ba zan zauna a gidanka ba." Cike da lallashi Riyad ya ce, "Rashida, please listen to me, don girman Allah. I know you are hurt, but don Allah please listen to me." Hannu ta sa ta ture shi da duka ƙarfinta. Ganin yana tahowa gab da ita, Ya yi baya. Cause da duka energy ta tare shi ta ce, "Don't you dare come close to me. Na tsane ka Riyad. Na tsane ku duka." Sara wanda kanshi ya fara yi bai san sanda ya dafa bango ba. Jin kamar jiri na neman kwashe shi. Hakan ya sa ya juya drawer da ke gefe. Ya buɗe ya ciro bundle na key. Ya yi ƙofa ya buɗe. Ganin ta biyo shi ya sa ya kulle ƙofan ya sa key. Yana ji tana ihu tana bugawa. Ya wuce ya sauka ƙasa ya dafe kanshi ya zauna a last staircase. Yana ɗauke ijiyan zuciyan kanshi kamar zai faɗi ƙasa. Yana zaune a wajen dafe da kanshi da ke neman tsagewa. Yana jiyo yadda Rashida ke buga ƙofa kamar za ta sauke ƙofan ƙasa. Tana kuka tana ihu. Wayan shi ya hau ringing. Hannu ya kai aljihun shi ya ciro wayan ya ga Mom. Can sai ya ga Munir duk ya ƙi ɗauka. Ganin Gwaggo na kiran shi yasa ya ɗauka. Ba tare da ya magana ba cikin muryar kuka ta ce, "Riyad, kana ina? Ina ka kai ta?" Da muryar shi da ta ɗan disa shi ya ce, "Gwaggo, na kai ta somewhere da za ta nutsu ta saurare ni. In that house she will never come down." Cikin wani irin emotional kuka Gwaggo ta ce, "Allah na tuba. Allah ka yafe ni. Wani kalan kuskure da shirme muka tafka shekaru 23 da suka wuce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, Allah na tuba. Allah mun tuba." Ganin yadda Gwaggo ta ruɗe da ke sumbatu ya sa a hankali ya tashi yana dafa kanshi. Ya wuce waje da hannu ya kira security ya ce, "Be on alert, I will be back soon." Ya shiga mota suka buɗe mai gate ya fice daga gidan. Ya koma yanda ya bar kowa falon Ammi, a haka ya zo ya same su. Har lokacin Gwaggo kuka take. Suna ganin shi da suka jiyo Gwaggo ta share fuskanta ta ce, "Riyad, gaya min komai da komai da ka sani game da Rashida. Wallahi ina ganin yarinyar nan na ga jinin Mujtaba na. Tell me everything about her." Waje ya samu ya zauna ya shiru a natse ya ce, "Almost dukkan ku kun ganta in that CCTV footage one year ago. I guess saboda it's not clear sai sa ba ku gane ta ba. Ranar da aka so kashe ni a airport was the first ever time da na san Rashida." Ya shiga ba da labarin Rashida daga farko har zuwa ƙarshe. All abin da ya sani without hiding anything. Kowa ya shiga kallon Jummai da gabanta ke faɗuwa. Babu ƙaƙƙautawa. Babu wasa akan fuskar Muji don yana da zafi ba na wasa ba. Ya ce, "Ya aka yi har kika san wajen zaman su? Har kin sha zuwa ba sau ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Why did you lock my daughter a police station?" Yanda ya faɗi "my daughter" sai da Jummai ta ji kamar wuƙa aka cika mata a ciki. Amma ta daure cike da makirci ta faɗi, "Na farko dai na yadda na yi laifi. Tunda hannu ne na ɗauki ƙafafuna na je gidansu da sunan ba da zakkan fidda kai. Na biyu shine matan nan ta rasu balle a san gaskiya a san ƙarya. Ita da ɗiyarta dole su haɗa baki su ganin ni ma ka rabu da ni yanda ka rabu da uwarta. Na san gidansu shi ma wa just ranar da na je anguwa tunda na gama buƙata ne a unguwa. Na je raba abinci gida-gida. Tana gani na ta nuna ma ƴarta ni wani ne kishiyarta. Ƴarta ta shaƙe ni ta shaƙe bayina har da fasa musu." Sai kuma ta yi shiru. Ganin Riyad na kallon ta ya ce, "What about the ICU part, Jummai?" Kasa magana Jummai ta yi. Riyad ya ce, "I can call the inspector right away. Sai presenting case ɗin for mijinki." Ya kalli Baffa ya ce, "Baffa, matarka like cewa bayin suna ICU aka kulle Rashida in one of the worst cell da suke da shi. She was planning on sending her to jail and she stood here lying comfortably. Cewa ranar ta fara zuwa gidan. Idan ranar ne, me yasa daga ganin su za ta sa taso ta yi looking ‘yarta a cell?" Da sauri Jummai ta shiga kallon Riyad da ba taɓa tunanin sun ba shi labarinsu ba. Sai kuma ta kalli Muji da ke mugun kallonta. Yau for the first time ta fuska daban yake ganinta kamar an yaye wani lulluɓi. He trusts Jummai blindly, amma yau ya ga he was wrong 'cause she's lying. Da mamaki Muji ya ce, "Ke ce kika je gidansu kika haɗa tashin hankalin da ya sanadin mutuwan Zainab?" Da sauri Jummai ta shiga girgiza kai ta ce, "Wallahi wallahi ba haka ba ne." Wani tsawa Muji ya mata da sai da ɗakin ya girgiza ya ce, "Tell me, yaya ni to Jummai? Matar da tun da na rabu da ita kowa na gidan nan bai ƙara bi ta kanta ba. We simple close her chapter and move on. Ya aka yi kika ci gaba da bibiyar rayuwanta? Tun da ba yau ba har just gab da this sallah ya aka yi few days ago?" Baki Jummai ta buɗe za ta yi magana. Muji ya nuna ta da yatsa ya ce, "Don't you dare lie to me. Wallahi I think I can pick you up.
Na je da ke koma ina ne anguwansu, na shiga da ke gida-gida ina tambayan su ko sun san ki. Sau nawa suke ganin ki a unguwa. Idan Riyad ya miki ƙarya, ai 'yan unguwa ba za su yi miki ƙarya ba. Why did you do that? Why? Tell me, Jummai. Jin zai kai ta unguwan kuma tsaf zai iya, gashi ko Baba Liman kaɗai ya isa ya ce ta zo unguwan nan. Tana damun su, tana tara musu jama'a ya fi a ƙirga. How comes asirin ta ya tona haka? She messed up big time. Ba taɓa sanin a day like this zai zo ba. Me yasa ma Allah zai wurga Riyad rayuwar su Rashida? Kai, inna lillahi, yanzu ya za ta yi? Sai ma ta rasa abin da za ta ce. Sai kuma can ganin yadda kowa ke kallon ta ta ce, "Wallahi sharrin sheɗan ne da sharrin kishi. Muji, you are the man da na taɓa so a rayuwana. Zainab na zuwa ta raba ni da kai. Ba wani abu ba ne kawai." Cikin fada sosai Muji ya ce, "Is that the reason why kika dinga yaɗa sa unguwa cewa tana da HIV? Aka hana ‘yata zaman lafiya?" Kallon shi ta yi ganin yadda yake ihu kamar shi ma ba abin da ya yi ba kenan. A hankali ta ce, "But kai ma ai haka kai, ka tara jama'an fada. Ka sanar HIV gare ta, ka sa aka watso kayanta ka koro ta. It's just a refab." Tas Muji ya kwashe ta da mari da ya sa ta yi baya tana tangal-tangal za ta faɗi. Ta dafe kuncinta tana kallon shi. Yana wani huci ya ce, "Ko me na ma Zainab, at least ni mijinta ne a lokacin. Kuma ni ta ma laifi, ke fa waye ke gare ta? Kin ijiye ta ne? Ko zaman ki take a unguwa? How dare you, Jummai? Why are you so evil and weak and bad? Dama haka kike? Na sake ki saki biyu." Da sauri ta kalli Muji gabanta na faɗuwa. Sai kuma ta fashe da kuka tana duƙawa za ta yi magana. Riyad ya ce, "Not a word." Wani kalan izza da kamala Riyad ya ce, "Already gidan sarauta ya yi suna. Ganin mu ake like weak people, masu baƙar zuciya, masu neman dukiya da power at all cost, waɗanda can do anything to get abin da suke so har da kisan kai, masu danne wanda suke so su danne. I want to be a king that would make a change, na nuna ma duniya cewa good people exist a gidan sarauta, masu purest of hearts, marasa ill intention." Cikin kakkausan murya ya ce, "A yau zan kafa sabuwar doka a gidan nan. Sarkin gida." Sarkin gida ya shigo da gudu da sauran fadawa za su gaida Riyad. Ya daga musu hannu irin bai so ya ce, "Ku saurara, ku rubuta a cikin littafin dokoki masarautar Kano cewa duk wanda aka kama da wani hali na makirci ko na sharri ko na mugunta ko cutar da wasu mahaluƙin ɗan adam, ko babba ko ƙarami ko ma waye, masarautar nan za ta kori mutum mu yanke alaƙa da shi." Da sauri Jummai ta kama wandon Muji tana, "Don Allah don Annabi ka yi haƙuri mijina, ka sa baki." Kowa kallon Riyad ake yi, kusan duka family ba su taɓa ganin this big angry Riyad ba. Today is the first day da suke ganin Riyad as king. Idanunsu a da suna ganin shi a just Riyad ne, but yau Riyad ya zama real sarki a idanunsu. Juyowa ya kalli Jummai ya ce, "Wannan matar mai suna Jummai an kama ta da sharrin ƙazafi, sharri, ta takura ma bayin Allah, musguna musu makirci. An duka lokacin da take aikata ayyukan nan tana nuna eh daga masarauta na ta fito, ba wai ta ɓoye identity nata ba ne. Don haka zan aika ta gidan aikatau na nan gidan sarauta da za ta yi aiki na sharan masarautar nan ko'ina na tsawon wata ɗaya. Kafin bayan wata ɗayan a kore ta ta bar gidan har abada." Da sauri Jummai ta miƙe tsaye tana kallon Riyad da mijinta da kuma fadawa da ta ga suna zuwa kanta za su kama ta. Ganin dai da gaske ta kwana ciki ya sa ta kalli Mom da ta ga ta ƙi kallon ta. Daidai fadawan sun zo sun wani jata kamar jaka. Ihu ta yi Jummai ta ce, "In har za ka hukunta ni haka, mai martaba, ka san cewa har da uwarka ya kamata ka haɗa." Da sauri Mom ta ce, "Ku ja ta ku fita da ita mana. Ta ishi mutane da surutu." Fadawa suka wani jata, Mom Riyad ya kalla kafin a dake ce, "Wait." Tsayawa fadawan suka yi, da sauri Mom ta ce, "Riyad, me haka? Ka bari a tafi da ita mana." Murmushi Jummai ta, Riyad ya ce, "Wace mahaifiyata kike magana?" Tana kallon shi ta ce, "Wacce har ta tsargu ta fara magana." Da sauri Mom ta ce, "Ni kuma zaki ma sharri, makira irin ki is capable of doing anything." Ihu Riyad ya, Mom ya ce, "Quiet. Mom, don't speak again idan ban ce ki yi ba." Ya kalli Jummai ya ce, "Idan kika kuskura kika mama na sharri, ba za ki so abin da zan miki ba, Jummai." Da sauri ta ce, "Ba zan taɓa mamanka sharri ba. 'Cause ina da evidence, ga wayata nan." Tsakar falo Ɗauka ka buɗe ka je call log, za ka ga na kira ta last night. Ita ma ta kira ni. I record call namu, play it. Ɗaukan wayan Bafade ya ba ma Riyad ya karɓa. Playing voice ɗin Riyad ya kawai sai jikin mom ya hau rawa. Kamar ƙasa ya tsage ta shiga ciki take ji. Tunda ya fara jin maganarsa inda Jummai ke cewa "Mom was behind HIV mama." Kawai wayan ya fice daga hannun Riyad ya faɗi a ƙasa. Yanda Riyad ya shiga shock na Muji was even worse. Sai da hambali ya riƙe shi. Mom kawai ta dafe kanta, kunya ya shige ta. But deep down bata wani damu ba. Saboda babanta is attorney general. Kuma ai is a plan she suggested, not executed. Jummai ganin su yanda kowa ke cikin shock ya sa ta kwashe da dariya ta ce, Yes. Na tsani Zainab saboda ta shigo gidana ta ɗauke min farin ciki. Shekarunmu nawa muna neman haihuwa. Ita ta zo ta sami mijina ya manta da ni. Na dawo bani da amfani, amaryarsa yake. Na je na samu Maryam na gaya mata, ta ce min idan ina so na maida soyayyen da Muji ke ma Zainab zuwa ƙiyayya, tana da plan. Kowa kallon ta yake. Ta ce na san za ta iya ƙaryata ni. Amma kun gani nan kaf rayuwana ban san wani mai HIV ba. Ita ke gaya min cikin bayin da aka kawo mata daga wani yaƙi. Lokacin akwai wata da take da ciwo, ta kai ta asibiti aka ma yarinyar gwaji aka ce HIV ne. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.